Assalamu alaikum. To, barkanku da warhaka. Kowa ya tsaya ya kalli wannan bidiyo, yana da matuƙar muhimmanci, kuma sannan duk wanda ya kalla, da Allah ya tura wa sauran 'yan uwa al'umma don su amfana, domin duba da yanayi yadda muke fama da mutane na 'yan kutse, wato scammers kenan. Ya kamata mu san wani website ya kamata mu dinga buɗewa, wani app ya kamata mu dinga buɗewa. To, don ganin mun kiyaye kanmu ga faɗawa wato ainihin hannun waɗannan miyagun mutane, akwai wani tsari wadda su Google suke da shi, musamman masu amfani da Chrome da duk wani browser ma na kan wayanka. Akwai tsari wanda za ka shiga ka saka wannan browser naka a ɓangaren tsaro, ko Opera ka ko kuma Chrome, ko wani irin browser da kake da shi. Za ka iya sa shi a wannan ɓangaren tsaron wadda duk wani wato website in aka baka, in ka zo ka, in dai website ba mai kyau ba ne, to za su yi warning naka, su nuna maka cewa fa wannan website ɗin ba mai kyau ba ne. Wani abu kuma an turo wadda ba mai kyau ba, za su yi blocking nashi. So da haka yana da kyau mutane su tsaya su kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshen shi, sannan kuma su yi sharing nashi zuwa ga sauran 'yan uwa don mu gudu tare mu tsira tare. To, abin da mutum zai yi daga farko shine in ka shiga cikin browser na kan wayanka, ko Chrome kuma kowane irin Opera, in ka shiga, abin da za ka yi shine a sama nan za ka ga ɗigo guda uku. Wani nan wurin ba ɗigo ba ne, wani zane wannan kamar wato layi ne guda uku wani nashi, wani kuma ɗigo ne kamar wannan, wani kuma za ku ga round dai. To, duk dai yanayin yadda naka yake, wani kuma a ƙasa nan nashi yake. So mutum sai ya duba sai ya ga wato ainihin options na kan wayan shi a ina yake, yana a sama ba na saman nan ne ko kuma yana a ƙasa ne. So mutum ya zo sai ya danna kan wannan abu, yana dannawa zai buɗe shi, sai ya kawo shi ɓangaren abin da ya shafi setting na kan wayan shi, inda mutum zai zo ya ga history inda mutum ya yi downloading da kuma setting na kan browser nashi. So in mutum ya zo kan wurin setting na browser nashi, sai ya zo sai ya danna kan wannan settings ɗin, sai ya shiga. In ya shiga, abin da mutum zai yi a cikin nan, zai wato ainihin zai checking a cikin wannan wurin settings ɗin, sai ya sauko ya sauko, sai ya zo zai ga wurin an rubuta safety check. So mutum wurin safety check ɗin nan, ko kuma kowane wata wayan wani turan wannan language nata yana bambanta da wannan, wani ba ɓangaren wannan safety check ɗin ba ne suke rubutawa, wani a ɓangaren security ne, wannan ɓangaren privacy and security, a nan mutum zai samu wannan abu. So wannan safety check, mutum sai ya shiga sai ya duba. In bai samu a nan ba, zai iya shiga wannan ɓangaren abin da ya shafi privacy and security. Insha Allahu zai samu abin da za mu yi a ɓangaren wannan safety check ɗin. To, mutum yana dannawa zai buɗe masa wato ainihin page kamar haka. To, a wannan page ɗin za ku ga gashi nan suna maganan cewa safe browsing, wato ainihin ka yi browsing a cikin tsanaki, cikin wato ainihin tsaro da kuma kulawa. So mutum sai ya danna wannan wurin safe browsing ɗin. So in mutum ya danna wannan wurin safe browsing ɗin, zai buɗe masa page kamar haka. To, a page wannan pejin na safe browsing ɗin nan akwai options guda uku. Wato ainihin wannan na farkon shine asalin mai ƙarfin wadda zai zamto duk wani website in ya zo dai ba mai kyau ba ne, za su yi blocking nashi. Na fata mutane sun fahimta. Sannan duk wani website ɗin ba mai kyau ba ne, in ka saka in za ka yi browsing, za su maka warning cewa lalle fa wannan fa wato ainihin website ɗin ba mai kyau ba ne, zai maka illa. Na biyunsa shine wanda wato ainihin shi ba za su yi blocking nashi ba, amma kuma in har ya zo za su maka warning cewa wannan website ɗin ba mai kyau ba ne. Shine wannan ɓangaren na biyu. Na ukun nan kuma shine wanda in ka bar shi zai zauna maka kara zube, zai zo maka kawai babu wani abu. In kun ga lura za su ce does not protect you against does, sorry, does not protect you against dangerous websites. Wato ainihin in ka saka wannan wurin, to abun ba zai baka wani tsaro, babu wani tsaro da zai baka dangane da wato ainihin website wadda ba su da kyau ba. Na fata mutane sun fahimta. To, wannan dai na farkon nan shine ya kamata mutane su saka, mai wato ainihin tsananin tsaro. Da mutum ya danna kan wannan wuri, yana wato ainihin dannawa, shikenan, browser na kan wayansa ya riga da ya saka shi a cikin tsaro mai kyau, wadda duk wani website in ya zo mara kyau za su yi blocking nashi. Sannan kuma duk wani website in ka saka a kan browser naka za ka buɗe mara kyau, za su maka wani, ba ma kai browser ba ma website kaɗai ba.
Ko da application ne ka je ka za ka yi app, ka je ka za ka yi downloading nashi ta wannan wurin browser, in ba mai kyau bane za su showing maka cewa fa wannan app ɗin in ka sauke shi akan wayanka zai iya yi wa wayanka illa. Za su ja maka kunne kafin ka sauke shi. In ka yarda ka sauke, duk abin da ya faru da wayanka su babu hannunsu a ciki. So da haka mutane sai su wato ainihin duk wanda ya kalli wannan video ɗin ya je ya saka browser nashi cikin tsaro, domin duba da cewa wato 'yan kutsen nan sun fito ta kowace hanya wurin ganin suna cutar da mutane, suna yi wa mutane illa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da haka muna roƙo duk wanda ya kalli wannan video ɗin ya mana like kuma ya yi share nashi zuwa ga sauran 'yan uwa don su ma su gani su amfana, don a gudu tare a tsira tare. Mun gode.